Rigarka ka sa mu kwanta kawai.
Kina matsayin amarya, ina matsayin ango, a ce wai ba zan kwanta ba, ba zan cire kayan kwanta ba.
To ka cire kaya akan me? Sai a gabana zaka cire kayan?
Yanzu dai ki yi haƙuri don Allah, wannan magana kin san ango yana jike-jike, kuma na je na yi ki dai.
Wannan fa ba komai ba ne ya Mustapha, iskanci ne fa wannan, iskanci ne kawai.
Wallahi ba iskanci.
Wallahi iskanci ne. Zaka zo ka lalata ni haka aka ce maka aka an kawo ko cewa aka an baka ni ka je ka lalata ni.
Ba lalatawa ba ne, raya sunna ne.
Wannan iskanci ne kawai, iskanci ne, ni ban yadda da wannan ba gaskiya.
To yanzu tsaya. Yanzu in na kira mama ku ta miki bayani zaki yadda a karan?
Ai ba wani bayani da zaka kira ta ta yi mun, ai bata ce mun haka ba, ni bata ce mun za ta kawo ni a kai mun iskanci ba.
Oke, bata ce za a kawo ki a miki iskanci.
Eh. Ni ce min aka yi kawai ki yi kin yi, bari na bari ki mai girki mai daɗi.
To sai na ce ki cire hijabi a matsayin biyayya ne ai na ce ki cire.
A'a, wannan ba haka ba ne. Ai biyayya ce wannan za a ce in cire hijabi in kwanta? Ni ba haka nake ba.
Wai ke tsaya, menene yake sa ake yin auren to? Duk wannan abubuwan ba na samu ba, ana mun wanki, ana dafa mun abinci, ana mun komai da komai. Dan me na
Nan ma zan yi maka, zan maka girki mai daɗi, in maka komai, in maka komai, shikenan fa.
Shikenan, iya abin da zaki mun kenan.
Shikenan ya to dama menene zan maka in ban da ya wuce wannan?
Ba kya tunanin mu samu 'ya'ya na gari?
Za mu samu mana, ba dai ina ci ina ƙoshi ba, za mu samu 'ya'ya na gari.
Oke, kina ci kina ƙoshi, za mu samu 'ya'ya na gari. Ni da ma tun da na ce ki kitso da ƙunshi kika tarje, na san cewa za ban yi tunanin har yanzu akwai mata irin ki masu duhun kai ba.
Ba wani zancen duhun kai, kawai dai saboda zaka koya min iskanci na ƙi yadda sai ka fara ce min mai duhun kai.
Iskanci? Ke da kina mata aure kice za ku ya miki iskanci?
To menene wannan in ba shi ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ki taimaka mu.
Ni fa ba zan cire hijabi ba, kuma ka tashi ka maida riganka ka nemi guri ka kwanta.
Na ga na je wajen Alhikima ya haɗa ni wallahi a matsayina na
Ai ko gurin wa ka je ya haɗa ka, ka je ya kwance ka shi da ya haɗa.
Wallahi na yi da na sanin aurenka, wallahi ba na ƙaunar ganinka. Ni ka tattara ka koma ɗakinka da kwana kawai.
A ba ya ke wa mijinki irin wannan maganganun?
Na gaya wa mijin nawa. Ta. Allah ya sawwaƙe. Na rantse da Allah da Musa na na aura. Amma ka ce wannan ai yana da rufin asiri, mutumin kirki ne, zai kula da ke. Ashe shi yasa ake ganin ka baka kula mata. Shi yasa ake tunanin mutumin kirki ne kai.
To ni ba mutumin kirki ba ne? Ki tambayi tarihi na kan ba taɓa gani na da wata budurwa ko mun keɓe ba ko na kai ta wani waje ko wani abu.
Eh, dama ina za ku keɓe da wata budurwa? Ba sai namiji ke ɗaukan mace su keɓe ba?
Oh, ni ba namiji ba ne?
Aha, tambayi kanka mana.
Ban matsala.
Wallahi an cuce ni, na rantse da Allah da romo baka.
Ke ko shekara 2 kawai kin fara ɗaga murya, ki yi ƙara haƙuri mana ki gani.
Shekara 2 kan ban yi haƙuri ba ne? Ban danni zuciya na ba a shekara 2? Gani kake ma bani da haƙuri?
Shekarar ki kusan 21 a gidanku. Dan me dan ni haƙurin shekara 21, dan me ba ki haƙurin shekara 2 ba?
Au, haka kake gani? Akwai bambancin zamana a gida da kuma kawo ni nan da aka yi. Ka gane?
Kika haƙurin shekara 21 ma?
Kai da Allah ka sake ni in koma in ci gaba da haƙuri a gidan namu.
A'a, kamar ya.
Na gaji.
Oke, gwara ki koma ki ci gaba da haƙuri a gidan naku da ki zauna ki bauta aure?
Eh. Na gaji da bautar auren, ko ana dole ne? To ka rabu da ni in tafi. Ka ƙyale ni, na gaji da bautar auren. In dai auren ka ne zai zama min bauta, wallahi gwara in mutu a zawarci.
Eh?
Ka gane? Ka sake ni kawai in huta.
Saki fa sai al'arshi ya girgiza mala'iku, ba daɗi fa, ki daina irin wannan zancen.
To idan kuma mace ta fara kula maza a waje fa?
A'a, kamar ya kula maza.
Ban.